Mutum uku zan yi husuma da su a gaban Allah a ranar tashin alkiyama. Kai ka ji tsoron husuma da ko Sayyidina Umar ne a gaban Allah wallahi. Ka ji tsoron husuma da ko Sayyidina Abubakar ne. Ka ji tsoron husuma da Abu Huraira. Ka ji tsoron husuma da Sa'adu dan Abi Waqqas. Ka ji tsoron husuma da Abu Ubaidata ibn al-Jarrah. Ka ji tsoron husuma da sahabban Annabi Muhammad. Ballantana ka yi husuma da Annabi Muhammadu. Ka kaɗe, billahi allazi la ilaha illa huwa. Thalathatun ana khasmuhum yawmal qiyamah. Annabi ya ce mutum uku zan yi husuma da su, zan kai ƙarar su gaban Allah ranar tashin alƙiyama. Annabi ya ce rajulun, na farko mutumin da u'tiya bi, aka haɗa shi da darajata. A wata ruwaya aka ce wannan maganar Allah ne zuwa ga manzan Allah, hadisi ne kudusi. Allah ya ce mutumin da aka haɗa shi da ni, aka ce wane dan Allah ka taimake ni. Ma'ana kamar wannan husumar Allah ne zai yi ma da kai gaba ɗaya. Salasatun ana khasmuhum. An Allah ya ce rajulun u'tiya bi, mutumin da aka bashi danni. Da Allah yake cewa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham, ku ji tsoron Allah da kuke roƙon junanku da shi kuma kuke sada zumunci, ku dinga sada zumunci. Allah ya ce mutumin da aka bashi danni thumma gadara, sannan kuma daga ƙarshe yaudar wanda ya bashi. Ana samun haka ko ba a samu? Mutum ya zo ya haɗa ka da Allah, ya roƙe ka da Allah, ya haɗa ka da addini, ya yi riga higa ta addini, ya zo ya kaulaya ka, ka ɗauki abinsa ka bashi. Wai yau an wayi gari mutane suna ganin wai masu ɗauka su bayar dan Allah ba su da wayo. La haula wala quwwata illa billah. Wai har hira zaka ji ana aiwa ne kana ce masa dan Allah zai baka, ya baka kawai sai ka sha kwana. Aiwa ne kana ce masa Allah to ka gama da shi. Wai mutane suna ganin wannan dabara ce, wai kai kuma wawa ne, tunda in dai za a haɗa ka da Allah ka bayar baka da hankali, baka da wayo. Da haka wasu suke yaudarar mutane, suna cinye musu abubuwan da Allah maɗaukacin sarki ya haramta musu. To manzan Allah ya ce, Allah ya ce mutum uku zan yi husuma da su a gobe kiyama. Na farko rajulun u'tiya bi thumma ghadar, mutumin da aka roƙe ni saboda shi, aka roƙe shi saboda ni, ya bayar aka bashi, sannan ya yaudar wanda ya bashi, in bashi ne, in aro ne, in ma menene. Sannan na biyu wa rajulun ba a hurran fa akala thamana, mutumin da ya kama yantaccen mutum ba bawa ba, ya je sai da shi kuma ya ci kuɗinsa. Ina yan kidnappers, ga hadisin ku daga Annabi Muhammadu. Allah ya ce za ku yi husuma da shi gobe kiyama. Mutumin da ba bawa ba, yancacce da iyayensa uwa da uba, wani ma mutum ne mai daraja, wani ma mutum ne mai martaba mai kima, ka kama shi ka je kana ana cinikinsa kamar yadda ake cinikin kaza. To Allah ya ce zai yi tashin hankali da kai a gobe kiyama. Ba a hurran thumma akala thamanahu. Wa rajulun, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya ce da kuma mutumin da ista ajara ajira, ya ɗauki lebura, ya ɗauki ɗan barema, ya ɗauki wanda zai masa hidima, ya yi masa wani aiki, suka yi ciniki, fastawfa minhu, wannan bawan Allah ya cika abin da suka yi ciniki da shi, ya yi masa aikinsa yadda suka tsara, amma walam yu'tihi ajrahu, bai ba shi ladansa, bai ba shi haƙƙinsa ba. Allah ya ce shi ma za su yi tashin hankali da shi a gobe kiyama. Wannan hadisi Imam Bukhari da al-Imam Ibn Majah suka fitar da shi, Allah ya haɗa mu da su a Jannatul Firdaus. Da haka yana daga cikin ladabi na tara shine mutum yayi ƙoƙari, ko na takwas, yayi ƙoƙari ya biya haƙƙin abin da aka ainihin wato